Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Assalamu alaikum masu kallon tashar Unity TV, barkanmu da wannan lokaci da muka saba kawo muku labaran duniya. A cikin kanin labaran namu na yau, Majalisar Dattawa ta yi garan bawul a kundin zaɓe na 2022. Ɗaliban jami'a sun fusata, sun buƙaci lakcarori da gwamnati wato sun ba su wa'adi na kwana 9 su buɗe jami'o'i. 'Yan takarar gwamna ƙarƙashin APC su 18 a nan Plateau sun yi barazanar ficewa daga jam'iyyar. Sai kuma a labaran ƙetare, inda Taliban ta wajabta wa mata sanya niƙabi a Afghanistan. A fagen tamola kuwa, Man City ce ta cimma yarjejeniyar ɗaukar Haaland. To kanin labaran namu kenan, yanzu ga cikakkunsu, sunana Suleiman Hassan. A ranar Talata Majalisar Dattawan Najeriya ta amince da yin garan bawul a kundin zaɓe na shekarar 2022 domin baiwa delegate masu riƙe da mukamai damar yin zaɓe na wato tarukan jam'iyyun siyasa. Kundin da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya rattabawa hannu a watan Fabrairun wannan shekara dai ya hana wannan rukunin delegate yin zaɓuka na fidda gwani a jam'iyyu. Rukunin delegate na zaɓaɓɓun shugabanni sun ƙunshi kansiloli, ciyamomin ƙananan hukumomi, shugabannin jam'iyya na yankuna 774, 'yan majalisun jiha da na tarayya. Sauran sun hada da gwamnonin jihohi da mataimakansu, shugaban ƙasa da mataimakinsa, mambobin kwamitin gudanarwar jam'iyyun siyasa, shugabanni na jihohi wato shugabannin jam'iyyu na jihohi da sakatarorinsu. Da yake jawabi bayan amincewa da ƙudurin, shugaban majalisar dattawa Ahmad Lawal ya ce akwai buƙatar gaggauta gyaran sashin tun kafin fara zaɓukan fidda 'yan takara. Ya ce majalisar wakilai ma za ta amince da ƙudurin a ranar Laraba kafin miƙawa ga shugaba ya rattaba shugaban ƙasa ya rattaba hannu a cikin makon nan. Lawal ya ƙara da cewa ya zama tilas a yi wato gyaran ne domin tabbatar da babu wanda aka tauye wa hakkinsa da ya shafi harkokin jam'iyyun siyasa. Wannan garan bawul dai zai baiwa waɗannan delegate daman ba wato dama bayan asalin delegate da kowace jam'iyya za ta zaɓa su yi zaɓe a wurin tarukan siyasa don fitar da 'yan takarar kujeru daban-daban. Ƙungiyar ɗalibai ta ƙasa wato NANS a turanci a taƙaice, reshen kudu maso gabas ta baiwa gwamnatin tarayya da ƙungiyar malaman jami'o'i ta ASUU wa'adin kwanaki 9 su buɗe dukkanin makarantun gwamnati na ƙasar nan. Coordinator shiyar NANS ta kudu maso gabas Mr. Moses Onya shine ya ba da wannan wa'adi a cikin wata sanarwa da babban mai taimaka masa a harkokin yaɗa labarai Lillian Oji ya fitar a madadinsa ranar Talata a Enugu. Sanarwar ta ce ya kamata gwamnati da ASUU su yi abin da ya kamata kafin wato kwanaki 9 su ƙare. Ta ƙara da cewa rashin yin hakan a ciki ko kuma ƙarshen wa'adin zai kai ga ɗalibai su ɗauki mataki mai tsauri. Ya ce da tsawaita yajin aiki na ASUU na ƙarin watanni 3 wadda zai sanya zaman jimillar watanni 6 za a tilasta wa ɗaliban manyan makarantun Najeriya zama a gida ba tare da hazaƙa ba. Sanarwar ta kuma ce hakan na zuwa ne a daidai lokacin da 'ya'yan mafi yawan 'yan siyasa da manyan jami'an gwamnati ke shiga manyan jami'o'in ƙasashen ƙetare suna kuma karatu ba tare da tseko ba. To a fannin tsaro kuwa, rahotanni sun ambato cewa sojoji 6 sun mutu a wani hari da 'yan bindiga suka kai a ƙauyen Tati da ke ƙaramar hukumar Takum a jihar Taraba. An tattaro cewa 'yan bindigar sun zo ne da yawan su sannan suka farmaki ƙauyen a ranar Talata da misalin ƙarfe 10 na dare. Maharan sun fafata da dakarun bataliya ta 93 a wani wato musayar wuta. Sai dai 'yan ta'addan sun sha ƙarfin sojojin inda suka kashe jami'ai 6 suka kuma sace wani babban jami'i ɗaya. Rundunar sojin ta bayyana Dauda Tata, Yusuf Salihu, Ndubisi Okonko, Abdullahi Ibrahim, Emmanuel Jerry da kuma Sani Isa a matsayin waɗanda aka kashe. Majiyoyi sun ce 'yan bindigar sun kuma yi kwanton ɓauna sannan suka farmaki sojin da aka turo daga Mararraba, amma dakarun suka mayar musu da martani.
Majiyoyi sun ce an kashe 'yan bindiga biyu yayin da sauran suka tsere da raunukan harbin bindiga a jikinsu. Dakarun sun kuma samu nasarar ƙwato bindiga ƙirar AK-47 guda ɗaya, mujallar AK-47 guda biyu, ƙaramar bindiga guda ɗaya, bindigar gargajiya ɗaya, layu da kuma kuɗi naira 15,120. Rahoton ya kuma bayyana cewa a daidai lokacin da aka haɗa rahoton, ana nan ana gudanar da bincike domin ceto jami'in da aka sace. To a ɓangaren siyasa kuwa, ƙungiyar Fulani ta Miyetti Allah wato MACBAN ta ce bata sayi fom ɗin tsayawa takara ga wani ɗan takarar da zai fafata a zaɓen shekarar 2023 mai zuwa ba. Idan mai kallo zai iya tunawa dai, a ranar Litinin ne rahotanni suka ce ƙungiyar Fulani makiyaya ta saya wa tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan fom ɗin takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar APC, duk da ya ƙi amincewa da hakan. Da yake mayar da martani kan lamarin, sakataren ƙungiyar ta MACBAN na ƙasa Baba Ngelzarma, a wata sanarwa ranar Litinin a Abuja, ya nesanta kansu daga waɗanda suka sayi fom ɗin. Ngelzarma ya yi kira ga 'yan jaridu da su ba da lokaci wajen fahimtar bambancin ƙungiyoyin Fulani daban-daban domin su guji janyo MACBAN cikin hauragiyar siyasa. Sakataren ya ce ƙungiyar ta MACBAN ta yi imanin cewa ya kamata a bar siyasa ne a hannun 'yan siyasa, yana mai cewa ba su ga wata fa'idar tallafawa kowane ɗan siyasa ba a lokacin da rikicin da mambobinsu ke fuskanta a faɗin ƙasar nan ke ƙara ta'azzara. A cewarsa, MACBAN idan buƙatar hakan ta taso za ta goyi bayan ɗan takarar da ya nuna jajircewa wajen kawo ƙarshen wahalhalun da 'ya'yan ƙungiyar ke ciki bayan kammala zaɓen fidda gwani da dukkanin jam'iyyun siyasa ke yi. Idan ba a samu wata matsala ba, a ranar Laraba 11 ga watan Mayun shekarar nan ta 2022 ne jam'iyyar hamayya babba ta PDP a Najeriya za ta yi zaman babbar majalisar kolinta wato NEC ko kuma NEC a turanci a taƙaice. Za a yi wannan taro da aka daɗe ana jira ne a headquarter PDP da ke birnin tarayya Abuja. Batutuwan da za a tattauna a kansa a wajen taron sun ƙunshi rahoton kwamitin mutum 37 da ya yi aiki a kan inda ya dace a miƙa wa takara. Zaman NEC ɗin da za a yi shi a ranar Laraba dai zai zama na 97 tun da aka kafa jam'iyyar PDP a shekarar 1998. A taron za a amince da wurin da jam'iyyar za ta wato shirya zaɓen tsaye da ɗan takararta na 2023. Majalisar kolin ta NEC dai ke ita ce ke da wuƙa da nama domin ɗaukar matsaya a kan batun inda PDP za ta tsaida ɗan takarar shugaban ƙasa a zaɓe mai zuwa. Wata majiya ta ce majalisar za ta kuma tattauna akan zawarcin da jam'iyyar APC mai mulki ta daɗe tana yi wa tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan. Zargin kusancin Goodluck Jonathan da jam'iyyar APC dai ya yi ƙarfi har ta kai an samu wasu suka saya masa fam ɗin neman takarar tsayawa shugaban ƙasa. Kafin yanzu dai rahotanni sun ce ana ta samun saɓani tsakanin majalisar aiwatarwar jam'iyyar ta WNC da kuma kwamitin amintattu na BOT akan maganar wadda zai riƙe tutar jam'iyyar. An dai tantance masu neman takara a PDP irin su Atiku Abubakar, Bukola Saraki, Bala Muhammad, Aminu Waziri Tambuwal, Peter Obi da kuma Nyesom Wike. Sauran masu hangen takarar shugaban ƙasa ƙarƙashin PDP a 2023 sun haɗa da Muhammad Hayatuddin, Anyim Pius Anyim, Udom Emmanuel da kuma Ayodele Fayose. Sai kuma irin su Nwachukwu Anakwenze, Dele Momodu, Sam Ohabunwa, Cosmos Ndukwe, Charles Ogu, Chikwendu Kalu da kuma Mrs. Olivia Terela Diana. To a nan jihar Plateau kuwa, 'yan takarar gwamna a ƙarƙashin jam'iyyar APC su 18 a nan jihar Plateau sun yi barazanar ficewa daga jam'iyyar idan ba a bi tsarin da ya dace ba wajen wato zaɓar wadda zai riƙe tutar jam'iyyar. Shugaban ƙungiyar 'yan takarar gwamnan APC Chief Amos Gizo shine ya bayyana hakan ranar Litinin a taron manema labarai a sakatariyar jam'iyyar da ke nan Jos. Gizo, wanda shi ma ya kasance ɗan takarar gwamna ne, ya bayyana cewa duk wani yunkuri na gwamna Simon Lalong na tirsasa ɗan takara kan jam'iyyar da mutanen Filato zai fuskanci turjiya. Mambobin ƙungiyar sun haɗa da mataimakin gwamna Farfesa Sonni Tyoden, Farfesa Dakas CJ Dakas, Sunday Biggs da kuma Dr. Patrick Dakum. A cewarsa, a taron farko na ƙungiyar da aka yi a watan Afrilun shekarar nan ta 2022, duk masu son tsayawa takarar sun yanke shawarar cewa bai kamata a tursasa kowane ɗan takara ba, inda ya ƙara da cewa Ko da za a fitar da ɗan takarar maslaha, to zai kasance a tsakaninsu ne. Ya ce dukkanin 'yan takarar sun yanke shawarar gabatarwa jam'iyyar ɗan takarar maslaha wadda zai iya wato doke 'yan takarkarin sauran jam'iyyu, sun kuma yarda cewa daga wato gaba ɗayansu za su goyi bayan duk ɗan takarar da ya kasance na maslaha. To a labarin ƙetare kuwa, gwamnatin Taliban a Afghanistan ta bayar da umarnin cewa dole ne mata su riƙa sanya niƙabi su rufe fuskokinsu a cikin jama'a. Kazalika gwamnatin ta yi gargaɗin cewa akwai hukunci akan muharramin duk macen da ta ƙi bin wannan umarni. Tuni dai wannan umarni ya janyo wato suka daga Majalisar Ɗinkin Duniya da masu fafutuka da sauran ƙasashen duniya. Wani bincike da aka yi ya gano cewa kashi 99 cikin 100 na matan ƙasar na rufe fuskokinsu, domin haka gwamnati ta bayar da umarni ne ga ragowar kaso 1 na mata da ba sa sanya niƙabin su rufe fuskarsu. A watanni 9 da suka gabata dai an baiwa matan shawarar sanya hijabi su rufe jikinsu a ƙasar. Yawancin matan da ke zaune a biranen ƙasar ne ba sa sanya niƙabi, a don haka wannan doka za ta fi shafar su. To a fagen wasanni kuwa, Manchester City ta cimma yarjejeniyar ɗaukar ɗan wasan ƙwallon tawagar Norway Erling Haaland daga ƙungiyar Borussia Dortmund. Haaland mai shekaru 21 dai zai koma City a watan Yuli bayan da za ta biya ƙunshin kwantiraginsa ta fan miliyan 51.2, kuɗin da wato aka gindaya idan har zai bar Dortmund ba wa'adinsa bai cika ba. Wannan yana ko wannan ciniki ya baiwa City damar maye gurbin Sergio Aguero wanda ya koma Barcelona a bara. Ranar Litinin likitoci suka kammala auna ƙoshin lafiyar Haaland a Belgium bayan da ƙungiyar da ke buga Bundesliga ta bashi izinin zuwa can. Ɗan wasan ya ci ƙwallaye 88 a karawar da ya yi wa Dortmund tun bayan da ya koma ƙungiyar daga Red Bull Salzburg a ranar wato a Janairun shekarar 2020. Real Madrid da Barcelona duk sun tattauna da Haaland kan batun ɗaukarsa, amma ya zaɓi zuwa Ittihad da taka leda. Kuma wannan rahoto na wasanni shi ya kawo ƙarshen labaran da muka yi wa masu kallon mu tanadi a yau daga nan tashar Unity TV da ke birnin Jos a jihar Plateau, tsakiyar tarayyar Najeriya. Kafin mu sallama da ku, za ku iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu a kafafenmu na sada zumunta da suka hada da Facebook, Twitter, Instagram, YouTube da sauransu duk a Unity FM TV. Yanzu a madadin kowa da kowa, ni Suleiman Hassan da na tace labaran na kuma karanto muku nake mana fatan alheri, mu huta lafiya.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.